A yau Litinin Najeriya za ta ɓarje gumi da Mozambique a wasan zagaye na biyu a babbar gasar ta mula cikin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a Morocco. Za a fara karawa tsakanin Masar da Benin da ƙarfe 5 na yammaci. Sai a kecere ni tsakanin Najeriya da Mozambique da ƙarfe 8 na dare. Super Eagles ta yi ta ɗaya a rukuni na uku da maki 9. Ita kuwa Mozambique tana daga cikin hudun da aka yi wa alfarma zuwa zagaye na biyu da maki 3 daga cikin rukuni shida dai ta uku. Masar ma ita ce ta ɗaya a rukuni na biyu da maki 7. Benin kuwa alfarma aka yi mata daga rukuni na huɗu da maki 3 bayan karewa a mataki na uku. Wasu daga cikin sakamakon wasannin da aka buga: Maroko ta samu nasara akan Tanzania da ci 1 mai ban haushi, yayin da ita ma kamar ta lallasa Afirka ta Kudu da ci 2-1. Senegal ta doke Sudan 3-1 a ranar Asabar, karo na tara da ta kai wannan matakin a tarihi. Ta kuma yi karawa 15 a jere a AFCON ba tare da yin rashin nasara ba, da cin wasa 10 da can jaras biyar daga ciki. Ƙungiyar Manchester United ta kori mai horas da 'yan wasan ta Ruben Amorim bayan faɗi tashi da ƙungiyar take yi a gasar Firimiyar Ingila. A watan Nuwamban 2024 ne aka naɗa Ruben Amorim a matsayin mai horas da ƙungiyar, inda ya jagoranci ƙungiyar zuwa wasan ƙarshe a kofin Europa a watan Mayu da ya gabata da Bilbao. Yanzu haka United ce ta shida a teburin Premier League. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.